Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da radde-radde da malamai suke yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon maganganun da ya yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga malamai, wasu daga cikin kuma malamai a wani ɓangaren, musamman ɓangaren Wahabiya, Salafiya, Izala, sai wasu daga cikin malamansu suka zo suna ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, wanda da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin da malaman suke kan bakarsu na cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a yanzu insha Allahu za a ji malamai sun fitar da hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wa'annan hujjoji daga wa'anda malaman addinin musulunci suka bayyana shi insha Allahu. A kasance a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malaman addinin musulunci don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko, kamar yadda na mana alkawari, dama ƙarfe 4 muna program akan wannan shafi kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda waɗansu da yawa suka tura mun saƙonni kan cewa waɗannan hadisai da na karanta su ranar da muka yi program na musamman akan abin da ya shafi maganar da Malam Idris ya faɗa a dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewarsa baya son taimako da Annabi ko baya son taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan program ɗin mun bijirar da hadisai waɗanda sun kai 12 waɗanda suke tabbatar da neman taimako da wasu Allah. To amma sai wasu suka ce sun nemi wannan program ɗin ba su samu ba, in zai yiwu suna roƙona in sake bijirar musu da waɗannan hadisai saboda suna so su samu abin da hankalinsu zai ƙara kwanciya a kansa. To alhamdulillah, na amsa musu wannan neman taimako da suka yi akan suna buƙatar waɗannan hadisai. Duk da ni ba zan iya sani wani ɓangare kai tsaye suke ba, amma ko ma yaya ne, insha Allah za mu karanto, wataƙila zai zama ya amfani wanda yake da fahimtar Malam Idris akan wannan magana da wanda ma bai da fahimtarsa. Insha Allah za mu bijirar da hadisan kai tsaye, amma da kamar yadda na gaya muku jiya, ba wannan program ɗin zan gabatar ba, amma sakamakon wannan mutane da na ga kusan tambayar su ta yi iri ɗaya ko buƙatan su ya yi iri ɗaya, shine dalilin da zai sa kawai zan bijirar da waɗannan hadisai a daidai wannan lokaci. To abin da na faɗa ko da a wancan program ɗin, duk da sun ce su sun yi ƙoƙari su nemi program ɗin ba su samu ba. Dama ai abin da na faɗa ko jiya na ce su bibiyi wannan shafi da nake kai, in suka duba za su ga muƙabala da Malam Idris part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6 zuwa part 6 na karatun yake. To watakila inda sun hau ɗin za su ga wannan program ɗin da na gabatar. To amma yanzu kai tsaye zan bijirar musu da waɗannan hadisai ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin mu zo kan hadisan sai a biyo mu ana lissafi ko za a ga waɗannan hadisai guda 10 da muka faɗa. Duk da ba ina maganan iya hadisan da muka dogara da su ba kenan, amma waɗannan 10 su ne nake so in bijiro da su kai tsaye yanzu. Kasantuwar na riga na faɗa mun bijirar da hadisai da suka kai 12 akan abin da ya shafi neman taimako da wani Allah. So saboda haka kafin mu je kai, dalilin da Malam Idris da ire-irensa suke kwatin akan wannan magana su ce ba sa son taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Sukan kafa hujja da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da hadisin nan idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu, kai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, wajenka muke neman taimako. Sai kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka roƙa ka roƙi Allah, haka in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To a nan abunda za mu ɗauka a nan shine zan fara bijirar mana da waɗannan hadisai kai tsaye, sai mu tabbatar da cewa ana neman taimako da wani Allah, sannan ana roƙon wani Allah ko ba a yi. ‘Yan uwa, sai ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya, zan bijirar da waɗannan hadisai. Hadisi na farko, hadisin da al'imamu Ɗabarani ya rawaita daga Mus'ab al-Aslami, ya ce, in talaqa gulamun minna fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani yaro daga cikinmu ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙala ya ce, inni sa'iluka, ina roƙonka ya Rasulallah, su'alan roƙo, ko ina tambayanka tambaya. Ƙala ya ce, wa ma huwa? Ya ce, me kenan? Ƙala ya ce, as'aluka an taj'alani mimman tashfa'u lahu yawmal qiyama. Ina roƙonka ka sanya ni daga cikin wanda zaka yi ceton su ranar tashin alƙiyama. Ƙala man allamaka haza? Annabi ya ce, wa ya sanar da kai wannan? Aw man dallaka ala haza, wa ya nuna maka wannan? Ƙala ya ce, ma amarani bihi ahadun illa nafsi, ba wanda ya mun umurni da wannan in ba raina ba. Ƙala ya ce, fa innaka mimman ashfa'u lahu yawmal qiyama, lalle kai kana daga cikin wanda zan ceta ranar tashin alƙiyama. Kaga wannan hadisi kai tsaye, mu lura da hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan bawan Allah ya roƙe shi. Me ya roƙe shi? Yace ina roƙonka ka sanya ni daga cikin wanda zaka ceta ranar tashin alƙiyama. Manzo Allah ya ce, wa ya koya maka wannan? Yake cewa zuciyarsa ne ta saƙa masa ko ta riya masa ya faɗi wannan. Annabi sai ya ce, to kana daga cikin wanda zan ceta ranar tashin alkiyama. Annabi bai ce masa roƙi Allah ba, sai ya amsa masa. Wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, faqad akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi wa ghayru. Al-Imam Muslim da wani al-Imam Muslim sun fitar da wani hadisi an Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami. Daga hadisin Rabi'a dan Ka'ab al-Aslami ya ce, kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina kan kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ataituhu bi wudu'i, nakan je wa annabi da ruwan alwalansa. Wa hajati, sannan kuma nakan biya wa annabi bukatunsa, ma'ana nakan biya masa bukatunsa, ma'ana in ya nemi in masa kaza sai in masa. Fa qala li, wata rana annabi sai ya ce mun, sal, roki abin da kake so. Wannan lafazin haka ya zo, sal, roƙa. Wa fi lafzi Ahmad, a wani lafazi na al-Imam Ahmad, a lura da kyau, lafazin al-Imam Ahmad da Abu Dawud da al-Imam Nasa'i da al-Imam Tabarani, salni, roƙe ni, salni, roƙe ni. ‘Yan uwa, mu lura da wannan. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa roƙi Allah ba, sai ya ce roƙe ni, salni. Fa qultu as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in zama kafaɗa da kafaɗa da kai a cikin aljanna, in zama gani ga ka a cikin aljanna. Ƙala zaka, wannan shine abin da kake roƙo? Qultu huwa zaka, ya ce iya abin da nake so kenan. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka mun a ƙashin kanka da yawaita sujada. Yawaita sujada ko nafilfili, domin takaita nafilfili suna bawa mutum yawan sujada. Haka idan ka ɗauke shi a matsayin nafilfilin ma duk dai kayi daidai. Muhallu shahid, wannan mutumin a lura da kyau, me yasa ya ce salni, roƙe ni, bai ce roƙi Allah ba? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa roƙe ni, bai ce ka roƙi Allah ba? An ji wannan hadisin al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafin sa, mujalladi na 1 shafi 353, Abu Dawud a mujalladi na 2 shafi 35, al-Imam An-Nasa'i mujalladi na 1 shafi 242, Ibn Abi Asim a cikin Al-Ahadith wal Masani mujalladi na 4 shafi 352. Wannan hadisi na biyu kenan, ‘yan uwa, idan kuna biyo ni, mun karanta hadisi na biyu kenan akan wannan mas'ala. Yanzu kai tsaye za mu tafi akan hadisi na uku, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
Yace shahidna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala li rajulin mimman yadda'i al-islam. Mun fita ko mun halarci yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai annabi ya ce wa wani mutum da yake riya musulunci, hada min ahlin nar, wannan yana daga mutanen wuta. Falamma hadara alqital, lokacin da ya halarci yaƙi, qatalar rajulu qitalan shadidan, wannan mutumin yayi yaƙi mai tsananin gaske. Fa asabat jarahatun, sai raunuka da yawa suka same shi. Faƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, allazi qulta lahu innahu min ahlin nari, wannan mutumin da kace dan wuta ne, fa innahu qad qatala al-yawma qitalan shadida, yau yayi yaƙi mai tsananin gaske, wa qad mata, gashi kuma ya mutu. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila an-nari, annabi ya ce duk da haka yana wuta. Qala, sai ya ce a lura da wannan, fakada ba'adun nasi an yartabu, mutane suna dab da su yi kokonto ko su yi shakka akan wannan magana da annabi ya faɗa. Ya za a ce yayi irin wannan yaƙi, irin wannan jihadi kuma ya mutu sannan a ce yana wuta? A lura da wannan, fa bainama hum ala dalika, suna cikin wannan, iz qila, a yayin aka ce innahu lam yamut, ai bai mutu ba, walakin bihi jarahan shadidan, sai dai kuma yayi rauni mai tsananin gaske. Falamma kana min al-layli lam yasbir ala al-jarah, dare da yayi bai iya haƙuri akan wannan rauni da ya samu ba. Faqatala nafsahu, sai ya kashe kansa. Fa ukhbira an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka bashi labari bizalika, ga abun da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce Allahu akbar, Allah mai girma, ashhadu anni Abdullahi, na shaida lallai ni ɗin nan bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzonsa. Thumma amara Bilalan, annabi yayi umurni wa Bilal, fanada bin nas, yayi shela wa mutane, innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslimatun, ba mai shiga aljanna sai rai musulma. Wa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir, kuma Allah yana taimakon wannan addini da mutum fajiri ma. Ku ji wannan lafazin, lalle Allah yana taimakon wannan addini da mutum fajiri ma. Kenan mutum fajiri ma yana iya taimakon wannan addini. To kaji taimako daga fajiri ma. Wannan hadisin a lura da kyau, yana nan a cikin Sahih Bukhari. Ka duba mujalladi na 4 shafi 72, ka duba Muslim mujalladi na 1 shafi 105. Kaga kai tsaye wannan ma yana tabbatar da ne neman taimako da wani Allah. Wannan kaga kai tsaye ma fajiri ne. To ƴan uwa, ina ga masu cewa wajen Allah kaɗai ake neman taimako? Eh, duk abin da Allah bai ba wani iko da ya taimaka ba, to wannan taimakon yana keɓanta a wajen Allah. Amma Allah yakan ba wa wasu bayinsa wani ikon da za su iya taimakawa ɗin. So saboda haka wannan idan an biyo ni za a fahimci cewa wannan shine hadisi na nawa a cikin jerin hadisan da nake so in kawo yanzu. Wannan ita ce hadisi na uku. Mu je hadisi na huɗu. Hadisi na huɗu shine hadisin da al-Imamu Ahmad ya fitar da wato ina nufin hadisin Abul Khairi, cewa anna rajulan min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina, haddathahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bashi labari daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu abja'a udhiyatahu, annabi ya kwantar da abun yankansa ko lahiyansa ko abun yankansa, liyasbahaha, don ya yanka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce wa lirajulin, ga wani mutum, a inni ala dahiyati, ka taimake ni akan wannan lahiyantawa, ka taimake ni akan wannan abun yankan nawa. Kenan sai annabi ya nemi taimakonsa. Kaga kenan ya halatta ka nemi taimako da wani Allah kenan. Fa'anahu, sai ya taimake shi. Ma'ana idan an fahimci wannan, wannan fa annabi ne da kansa ya nemi taimako da wannan kalma na a inni, ka taimake ni. Haba Malam Idris, ba ku karanta waɗannan hadisan ba ne? Ba ku san waɗannan hadisan ba ne? Idan kuma kun san waɗannan hadisan, me yasa kuke ɓoye wa mutanenku? Idan kuma ba ku sani ba, me yasa kuke shigan abun da ba ku sani ba? La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Shi yasa Allah yake cewa kada ka kutsa cikin ilimin da baka da shi. Kaga walam yaqul, annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ce la asta'inu illa billahi, bana neman taimako sai da Allah ba. Kai tsaye sai ya nemi taimakon wannan mutumin. Wa hadha hadis, wannan hadisin akhrajahu al-Imam Ahmad.
Al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a mujalladi na 5 shafi na 373. Al-Imam Al-Haythami a cikin Al-Majma mujalladi na 4 shafi na 25 ya ce wa rijaluhu rijalus sahih. Mazajen wannan hadisi ingatattu, wato ingatattu ne, rijalus sahihi ne. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Al-Fath mujalladi na 10 shafi na 19 ya ce rijaluhu thiqatun, mazajen amuntattu ne. Haka nan idan muka duba nan na kawo hadisi na nawa kenan? Hadisi na huɗu. Na zana muku hadisai 10, insha Allah sai na lissafa muku 10. Yanzu muna hadisi na huɗu kenan akan neman taimako da wani Allah. Sannan mu tafi kan hadisin Salman. Qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mun ka rubuta fansan yaronka ko bawanka, ko kuma Salman yana cewa yaronsa rubuta fansanka, har zuwa faɗinsa a inu akhakum, inda annabi yake cewa ku taimaki ɗan uwanku. Muhallin shahid ɗin nake so mu ɗauka kawai a cikin wannan hadisi saboda hadisi ne dogo. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a inu akhakum, ku taimaki ɗan uwanku. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu ku nemi taimako wajen Allah ba, ko kuma ka nemi taimako wajen Allah ta yadda zaka iya tara abun da zaka fanshi kanka da shi ba? Sai annabi ya ce a inu akhakum, ku taimaki ɗan uwanku. Da wannan yake nuna kenan ashe mutane ma suna taimakawa. Ashe kenan taimako bai keɓanta da Allah shi kaɗai, kamar yadda Allah ne kuma ya ga dama ya yi hakan, sai ya ba da wani ikon taimako akan wani ɓangaren wani abu. So saboda haka masu ƙoƙarin su nuna cewa Allah kaɗai ake neman taimakonsa, ina musu gyara akan wannan karatu. Su sani cewa manufar wa'ancan hadisan duka abun da yake nufi da wancan ayar, dukkan wani taimako da Allah bai ba wani ikon yayi ba, to shi ake nufi a nema wajen Allah kaɗai. Amma dukkan abun da Allah ya ba wani iko yayi, to kuma yana iya yi ɗin saboda Allah ne ya ba shi ikon yi. Misali idan mutum ya maka kyauta, baka cewa Allah ne ya maka kyauta, sai ka ce wane ya mun kyauta. Idan wani ya taimake ka akan wani abu, baka cewa Allah ya taimake ni akan wannan abu, sai ka ce wallahi wane ne ya taimake ni ya mun kaza. Duka muna amfani da waɗannan lafuza, kuma kowa ya san wannan ya halatta kai tsaye. Wannan hadisi da muka karanta kuma al-Imam Ahmad ya fitar da shi a mujalladi na 5 shafi na 443. Al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir mujalladi na 6 shafi na 225. Al-Imam Al-Haythami ko Al-Hafiz Al-Haythami a cikin Al-Majma' mujalladi na 9 shafi na 336 ya ce al-Imam Ahmad ya rawaici wannan hadisin. Sannan al-Imam Tabarani a cikin Al-Kabir ya rawaici misalin wannan hadisi da isnadi wanda yake isnadi mai kyau. Sannan idan ka ɗauki isnadi na riwaya ta farko a wajen al-Imam Ahmad da al-Imam Tabarani, rijaluha rijalus sahih, mazajen mazaje ne na amuntacce. Muhammad bin Ishaq qad saraha sama ya ayyana cewa lalle wannan hadisi an ji shi. Sannan wa rijalur riwayati saniya, mazajen riwaya ta biyu din in farada biha Ahmad, al-Imam Ahmad ya kadaita da su, amma wa rijaluha rijalus sahih. Sannan in ka ɗauki Amru ɗan Abi Qurra, wanda wasu sun so su yi magana a kansa, Sinan kenan, wa huwa thiqatun, shi ma amuntacce ne. Da haka ga wannan hadisi kubutaccen hadisi ne. Wannan shine hadisi na huɗu a cikin jerin hadisan da nake so in kawo mana. Wato ina nufin wannan shine hadisi na huɗu a cikin jerin gwanon hadisan da nake so in kawo mana guda 10 akan halaccin neman taimako da wani Allah ko roƙon wani Allah. Sannan idan muka tafi, akwai riwayan Abdullahi dan Abbas, wanda Abdullahi dan Abbas ɗin nan a cikin hadisinsa ne aka samu, idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. Sai ga wannan hadisin kuma an sake samu daga wajensa, shi Abdullahi dan Abbas ɗin. To kenan ashe wancan hadisi na farko na Abdullahi dan Abbas ɗin abin da yake karantarwa, duk abin da Allah bai ba wa mutum ikon taimakawa ba, to wajen Allah ne kaɗai za a nemi wannan taimakon. Duk abin da Allah bai ba wa wani iko idan an roƙe shi ya bayar ba, To wajen Allah ne kawai za a roƙi wannan abun, tunda Allah bai ba wani ikon a roƙe shi wannan abun ba, saboda dama bai ba shi ikon iya yin wannan abun ba. Amma in ba haka ba, ya za ka yi da wannan hadisin? Kuma shi ɗin ma Abdullahi ɗan Abbas ɗin ne ya rawaice shi, tare da cewa shi ya rawaice hadisin idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, sannan kuma shi ya rawaice wannan hadisin. Shi kuma gashi nan. Hadisin kamar yadda muka sani ya zo da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi siwal hafaza. Allah yana da mala'iku a ƙasa baicin waɗannan mala'iku masu kulawa da ayyukanka, masu rubutu idan ka aikata abu mai kyau su rubuta, in ka aikata mara kyau ma su rubuta. Yaktubuna ma yasqutu min nawa shajari, suna rubuta abin da yake faɗuwa na ganye. Dukkan wani ganye da ta faɗi a dokar daji sai waɗannan mala'iku sun rubuta. Fa idza asaba ahadakum arajatun bi ardi falatin, idan mutum ya burɗe a dokan daji ba wanda zai iya taimaka masa tunda babu kowa a wannan wajen, falyunadi sai yayi shela, falyunadi sai ya kira, abunda zai ce a'inu ibadallah, ku taimaka mun bayin Allah. Kaga ba cewa yayi ka taimaka mun Allah ba, ku taimaka mun bayin Allah, shi kadai fa a dajin, amma sai ya dinga cewa ku taimaka mun bayin Allah. Ina mamakin mutane. Dubi fa wannan hadisin, baka fahimci hujja lokacin da Allah ya jarrabe ka da gobara ko ya jarrabe ka da wata musiba, lokacin da ka tashi neman masu gudumawa mai kake faɗa? Ba cewa kake Allah ka kashe mun wannan gobaran ko kuma Allah ka zo ka kashe mun wannan gobaran ba, gudumawa jama'a kake. Ko kuma idan ɓarawo ya shiga gidanka, ɓarawon nan lokacin da kake ihu, lokacin da kake ƙara, suwa kake kira, suwa kake nema su zo su taimake ka? Ba mutane ne ƴan uwanka makwabtanka ba su kawo maka ɗauki, su kawo maka gudumawa? Me yasa lokacin da suka kawo maka ɗauki, suka zo za su taimake ka a kashe gobara, suka zo suka taimake ka su kuɓutar da kai daga ɗan fashi ko kuma ɗan ta'adda da ya so ya yi atakin ɗinka, me yasa baka ce su bari ba, kai taimakon Allah kawai kake nema? Shi yasa nake cewa wannan mutumi da ya ce baya son taimakon annabi, sai gashi Allah ya jarrabe shi, Allah ya nuna mu'ujizar manzon Allah a fili, kafin a tafi ko ina ko ina sai gashi yana neman taimako da ƙasƙantattun mutane, sai gashi ya yadda da wasu ƙasƙantattu su taimake shi, kuma bayan ya ce baya son taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama. Al'umma idan suna ganewa fa wannan babbar mu'ujiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faru. Sannan mu'ujiza ta biyu da ya faru a cikin wannan qadiyya, mutane da suka haɗu suka zo suka ce za su taimake shi, yanzu fa sun fashe, yanzu fa sun rabu. Ka duba mu'ujizar manzon Allah, yanzu su da kansu suke raddi wa junansu kafin a tafi ko'ina, tare da cewa sun zo za su taimake shi a lokaci guda, amma Allah tuni ya fasa taron su. Yanzu ɗaya daga cikinsu ya fito ya maimaita abin da Malam Idris ya faɗa, kuma har yana alfahari da haka, ya maida annabi abun wasa, ya maida annabi abun da zai ɓata wa mutane rai da shi, tunda ya fahimci mutane suna son manzon Allah, tunda ya fahimci in ya taɓa annabi ran mutane na ɓaci, bari ya ɓata wa mutane rai da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So abin da nake faɗa, wannan fa sunnar Malam Idris ne, wannan bid'ar Malam Idris ne, shi ya kawo wannan bid'ar, kuma har ya samu mabiya, ya samu almajirai a kanta. Kuma abun mamaki, to an samu wani daga ciki wanda ya ce idan an taɓa farcen Malam Idris zai iya rasa ransa, yanzu kuma ya juyo yana raddi wa wannan da ya fito yake maimaita wannan maganar, har yana cewa ma ai bai kamata a dinga maimaitawan ba saboda maimaitawan ma kuskure ne. To in ka gane cewa maimaitawan kuskure, to me yasa tun farko dama baka ce kuskuren ba? So kaga haka Allah yake lamarinsa, al'umma sai su gane a nan. Manzon Allah mu'ujizarsa ta bayyana a cikin wannan al'amari. Mu'ujiza ta farko, ya ce baya son taimakon annabi, sai gashi wasu sun zo suna taimakonsa kuma ya yarda da taimakon nasu. Na biyu, waɗanda suka haɗu akan za su taimake shi yanzu sun fashe, wani yanzu daga cikinsu yana musu nasiha, a'a, maganan maimaita wannan fa su daina, domin wannan rena annabi ne, yana karantar da cewa a maida annabi abun wasa. To alhamdulillah, ko a nan yanzu duniya ta fahimta wannan karantarwan sun illa ce babba, sa'annan ta'addanci ne wa addinin musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a wasa da shi. To an ji waɗannan hadisai da nake jero su. Yanzu wannan dai hadisi ne na shida in ba a manta ba. Mun tsaya akan cewa ma yasqutu min nawa shajari, duk abin da yake faɗuwa daga ganyen bishiya na dokar daji, waɗannan mala'ikun suna rubutawa. Har mun je kan falyunadi, idan ya gurɗe ya rasa masu taimakonsa a wannan dokan daji, sai ya yi shela, ya yi ihu, fayunadi falyunadi a'inu ibadallah, ku taimaka mun bayin Allah. Me yasa bai ce ka taimaka mun Allah ba? Ashe kenan akwai wanda Allah ya sanya su za su iya taimako akan inda Allah din yake so su taimaka. Fa fi hadha hadisi jawazu talabi al'auni, shine malamai sai suke cewa a cikin wannan hadisin akwai halaccin neman taimakon wani. Wannan hadisi kuma Ibnu Abi Shayba ya rawaice shi a mujalladi na 6 shafi na 91. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a cikin Ash-Shu'bul Iman mujalladi na 1 shafi 183. Al-Haythami a cikin Majma' mujalladi na 10 shafi 132. Al-Imam Tabarani ya ce mazajen amuntattu ne. Muhallu shahid. Kaga kenan wannan hadisin. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ayi haƙuri, zaga abun yana katsewa. Mutane ne suke yawaita kiran wannan layin a daidai wannan lokaci, kuma dan Allah su bar kiran wannan layi. Ba ma so in muna wannan program ana kiran wannan layi. Dan Allah su yi haƙuri su daina kiran wannan layi a daidai wannan lokaci. Jiya ma muna gabatar da program ana kiran wannan layi. So saboda haka masu kira da Allah su daina kiran wannan layi. To saboda haka ‘yan uwa ayi haƙuri. Za mu je kan hadisi na 7. Hadisin Wahshi bin Harb cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la'allakum tastaftihuna ba'di mada'ina, lalle watakila za ku buɗe garuruwa bayana izaman masu girma, wa tattakhizuna fi aswaqiha majalisa, za ku riki wuraren zama a cikin kasuwannin. Fa idza kana dhalika faruddu salama, inda za ku shiga waɗannan kasuwannin kuna zaune, to idan wani ya zo ya muku sallama kuma yar masa da sallama. Wa ghuddu min absarikum, sannan ku rintse idanunku, ku daina kallon haram, banda kallon haram matuƙar za ku yi majalisi. Wahdul a'ma, duk inda kuka ga makaho ku shiryar da shi. Wa a'inul mazluma, sannan ku taimaki wanda aka zalunta. To kun ji wata taimakon har yau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku taimaki wanda aka zalunta. Kaga kenan ashe bayin Allah ma suna taimako, kenan bayin Allah ma ana buƙatan taimakon su. Inda Malam Idris yana da tunani, ya kamata ya gane fa shi ma mai taimakon wani ne. Eh, shi ma mai iya taimakawa wani a inda Allah ya bashi ikon ya taimaka. Ba daidai ba ne ka sake maganan nan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ba ka son taimakon sa. Haisami wannan hadisi a cikin Majma' mujalladi na 8 shafi na 62 ya ce rijaluhu kulluhum thiqatun, mazajen da suka zo cikin wannan isnadi dukkanin su amuntattu ne. A lura da kyau, a shashin su aka samu wasu suna da rauni. Manawi a cikin Faidul Qadir mujalladi na 5 shafi 267 yayi magana lokacin da al-Imam Suyuti ya hassana wannan hadisi, ya ce kamar yadda ya faɗa, ko kuma a ce ma hadisin yafi haka ƙarfi. Saboda haka Alhaisami ya ce dukkan mazajen amintattu ne. Sannan idan muka koma akan hadisin Bara, ya zo cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra binasin min al-ansar, annabi ya wuce wa'yansu ansar, faƙala yake cewa in kuntum la budda fa'ilina fafshaw salama, in babu makawa sai kun yi zama, kun yi majalisi, to ku yaɗa sallama. Wa a'inul mazluma, sannan ku taimaki wanda aka zalunta. Wahdu sabila, sannan ku shiryar da makaho kan hanya. Wannan al-Imam Ahmad ya fitar da shi a mujalladi na 4 shafi na 282. Dubi shafi na 293. Kaga wannan hadisi tabbatacce ne, wannan shine hadisi na 7 a cikin jerin gwanon hadisan da nake so in kawo mana guda 10. Sannan hadisi na 6 shine hadisin Habashi bin Junada, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawm Ghadir, Na ji manzon Allah yana faɗa a ranar Gadir, Allahumma man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Duk wanda na kasance majibincinsa, Sayyiduna Ali ma majibincinsa ne. Duk wanda na zama masoyinsa, to Sayyiduna Ali ma masoyinsa ne. Allahumma wali man walahu. Allah ka taimaki wanda ya taimake shi, ko ka jibinci wanda ya jibance shi, ko ka so wanda ya so shi. Wa adi man adahu, sannan ka yi gaba da wanda ya yi gaba da shi. Ka ƙi wanda ya ƙi shi. Wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimake shi. Ka taimaki wanda ya taimake shi. Sannan wa a'in man a'anahu, ka taimaki wanda ya taimake shi. Kalmar unsur man nasarahu da kalmar a'in man a'anahu duka kalmomi ne guda ɗaya, dukkaninsu manufar ka taimaki wanda ya taimake shi. Wa a'in man a'anahu, ka ji wannan da kyau, ashe kenan ana neman taimakon wani. Haisami a cikin Majma' mujalladi na 9 shafi 106 ya ce al-Imamu Dabarani ya rawaici wannan hadisi, sannan mazajen amintattu ne. Wannan shine hadisi na 8 daga cikin jerin gwanon hadisan da nake so in kawo mana. Mu tafi zuwa ga hadisi na 9, shine hadisin Khubayb dan Yasaf ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irji fa inna la nasta'inu bi mushrikin. Ya gaya wa wani mutum ya ce koma, ba ma neman taimako da mushriki, lokacin annabi zai fita jihadi cikin tafarkin Allah. Sai wani mutum wanda mushriki ne sai ya biyo annabi da tawagarsa. Sai annabi ya ce koma, ba ma neman taimako da mushriki. A nan malamai abun da suka faɗa wa bi mafhumil mukhalafa, fahimta da za a yi na mukhalafa a nan, falau kana Khubayb musliman, da a ce Khubayb ɗin nan musulmi ne, lasta'ana bihi sallallahu alaihi wasallama, da annabi ya nemi taimako da shi. Kaga kenan tunda ya ce mu fa inna la nasta'inu bi mushrikin, ba ma neman taimako da mushriki, kenan yana neman taimako da musulmi, kenan yana neman taimako da wanda ba mushriki ba. Kamar yadda mun karanta hadisai da aka nemi taimako da mutane daban-daban a cikin waɗannan jerin hadisai guda 7 da muka jero. Wannan hadisi ma al-Imamu Ahmad ya fitar da shi, haka al-Imamu Dabarani, Haithami a cikin Majma' mujalladi na 5 shafi 303 ya ce mazajen al-Imamu Ahmad siqatun amuntattu ne. Haka Ibn Hibban a mujalladi na 11 shafi na 28 a cikin ingantaccen littafinsa daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda. Haka da al-Imamu Hakim mujalladi na 2 shafi na, wato ina nufin hadisi na shafi na 133 daga Abi Humaydin Sa'idi akwai irin wannan hadisi. Wannan shine hadisi na 8 ko na 9 in ban manta ba daga cikin jerin gwanon hadisai da nake so in kawo mana guda 10. Sai hadisi na 10, don wannan da muka karanta shine na 9 din. Hadisi na 10 shine hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Kala ya ce atani nasun min al-ash'ariyin, wa'ansu mutane sun zo wajena daga ash'ariyun. Faqalu, sai suka ce ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhallu shahid, ma'ana suna so ya jagorance su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ista'in bina, ka nemi taimako da mu, fi amalika, a cikin aikinka. Qala Abu Musa, Abu Musa ya ce fa'tazartu mimma qalu, sai na nemi uzuri daga abun da suka faɗa. Wa akhbartu anni la adari ma hajatukum, ni ban san wannan ita ce bukatan ku ba. A lura da kyau, fasaddaqani, kuma ya gaskata ni, kuma ya karɓi uzurina. Sai ta inna la nasta'inu fi amalina biman sa'alana, ba ma neman taimako da waɗanda suka roƙe mu ko wanda suka tambaye mu. To kenan in ba a tambaya ba kenan ana yi. A wannan hadisin shine abin da yake tabbatarwa kenan. So sannan kuma wancan hadisi na mushrikin, sannan shi kansa yana nuna ana iya neman taimako da wanda ba mushriki ba. To sai kuma aka samu wani hadisi na Safwan wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah ya nemi taimako da Safwan tare da cewa mushriki ne, kuma shi ma hadisi ne ingantacce ne. So saboda haka yana da kyau mutane su dinga lura da irin wannan. Sannan mu tafi kan hadisi na 10, wanda ɗan uwa kun tabbatar da na cika muku alƙawari. Na kawo muku waɗannan hadisai ko yanzu, to ga hadisi na 10 ɗin, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. A ji wannan da kyau, a ji wannan hadisin da kyau. Allah yana cikin taimakawa bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ashe kenan wani daban yana iya taimakawa wani, kuma a cikin nassin hadisi. Hadisi ya tabbatar da wannan taimakon. Kuma wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaice shi mujalladi na 4 shafi 200 ko wato hadisi na 2074. Abu Dawud mujalladi na 4 shafi na 287. Tirmizi a mujalladi na 4 shafi na 34. Haka mujalladi na 5 shafi na 195. Haka mujalladi na 4 shafi na 326. Al-Imam An-Nasa'i ya fitar da wannan hadisi a mujalladi na 4 shafi na 308 da shafi na, wato ina nufin da shafi na 39. Haka Ibn Majah mujalladi na 1 shafi na 82. Ibn Hibban a mujalladi na 2 shafi na 292. Haka nan a cikin Sahih wato na al-Imam Hakim, ko in ce kai shi Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafinsa, ma'ana Sahihu Ibn Hibban. Haka al-Imam Hakim a mujalladi na 4 idan ka dubi shafi na 425 ya ce sahihun ala shartihima, hadisi ne ingantacce ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Saboda kaga wannan hadisi ma ingantacce ne, tabbatacce ne da ya tabbatar da cewa ana iya neman taimakon wani Allah. ‘Yan uwa, na kawo hadisan nan guda 10. Kai bari in ɗan ƙara mana ma mu tafi, wataƙila mu iya samun dozin. Ka ɗauki hadisin Nana Aisha. Nana Aisha ta yi magana lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ribauci wasu a yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ribauci waɗansu a yaƙi. To, a dinga haƙuri, za a samu muna ɗan samun problem, muna ɗan samun matsala na network ɗin wasu lokutan. So saboda haka, a nan abin da nake so mutane su fahimta cikin wannan hadisi na Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi bayani akan waɗansu wanda annabi ya ribauce su a yaƙi daga cikin Banil Mustalik. Yake cewa wanda Juwairiya tana daga cikin wanda ta fada cikin rabon Al-Haris, wato Haris rabon Juwairiya ce. Muhallu shahid, abin da nake so kawai mu kawo a cikin wannan hadisin, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce asta'inu, wato asta'inuhu, ina neman taimakonsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Muhallu shahid, shi Qaisu dan Shammas yake cewa na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ina neman taimakonsa, ina neman taimakonsa. Wannan ha'un damirun ne ta'udu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne na 11. Sannan hadisi na 12 shine maganar da al-Imam Shafi'i ya kawo ta a cikin al'ummu, shine babban littafi da fiqhun Shafi'iyya. Kamar yadda muna da shahararrun littattafai a ɓangaren Malikiya, to haka su ma Shafi'iyya suna da shahararrun littattafai. Daga cikin shahararrun littattafai na Shafi'iyya na fiqhu, ka ɗauki al'ummu. To a cikin al'ummu a mujalladi na 4 shafi na 261 ya kawo cewa wasta'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazati Hunain. Annabi ya nemi taimako. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi taimako a yaƙin Hunain sanata 80, a shekara ta 8. Ya nemi taimako bi Safwan bin Umayya, da Safwanu dan Umay, tare da cewa Safwanu dan Umay yana matsayin mushriki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimako da shi. Yan uwa, hadisai nawa nace zan kawo? Nace zan kawo 10, na kawo 12 ko? So a nan idan nace na tsaya ba da misalai da waɗannan hadisai guda 12 akan neman taimako da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yan uwa, na takaita muku. Shi yasa muna jiran a ajiye muƙabala da Malam Idris akan wannan magana da ya faɗe ta, tunda bai janye ba. Inda za mu tabbatar masa cewa ana neman taimakon wani Allah kuma ana roƙon wani Allah. Roƙon wani Allah idan roƙon wani Allah Idan ka koma cikin Alƙur'ani da yawa za ka tabbatar da wannan. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yawan gaske za ka tabbatar da wannan. Kuma ai kaga na kawo muku wuri daban-daban ta inda za ku tabbatar da maganan da muka faɗa, lalle akwai hujjoji a kai, sai dai mutum kawai haka ya watsar da waɗannan ayoyi, ya watsar da waɗannan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kamar yadda koda a kwanaki, ‘yan uwa idan ba su manta ba, na kawo misali da ayoyin Alƙur'ani, kamar misali abin da ya faru da Zulƙarnaini. Zulƙarnaini kowa ya sani ayan Alƙur'ani ne. A lura menene Zulƙarnaini kan ya ce fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radama, ayan Alƙur'ani ne. Ku taimake ni da ƙarfi. Kalmar ku taimake ni da ƙarfi, kaga yana neman taimakon mutane. To amma sai gashi Malam Idris yana cewa ba ya son taimakon kowa sai na Allah. Ikon Allah, ikon Allah. Lalle haka ne idan inda Allah bai ba wani iko yayi ba, amma in Allah ya ba wani iko ya taimaka, yana taimakawa. Dan uwa, ka koma wadduha ka haddace ta da kyau mana. Wadduha wal laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula, har zuwa faɗin sa fa amma sa'ila fala tanhar. A lura da kyau, amma mai roƙo kar ku tsawatar masa. Mai roƙo da Allah, akwai wayanda suka cancanta su yi roƙo. Idan suka tashi roƙan nan, suwa suke roƙo? Allah ya ce mai roƙo kar ka masa tsawa. Ashe kenan ya halatta wani ya yawa. So saboda haka ashe kenan ya halatta wani ya roƙe ka. Duk wanda ya cancanci roƙo yana iya roƙanka kuma ka masa. Wannan kuma Allah ne ya baka dama ka masa. Amma abun mamaki, irin su Malam Idris a daidai wannan lokaci suke kore irin wannan. Gaskiyar magana, Malam Idris, yana da kyau ka janye daga wannan magana da ka faɗe ta, domin ba ta da tushe, ba ta da asali. Amma yau da ka yi tafsiri, da ka rarrabe, da ka huta, da mutane ma ba su ce komai akan wannan magana ba. Sannan a ƙarshe, nasihan da zan ƙara musamman zuwa ga Malam Idris da duk waɗanda suke tattare da irin wannan aƙida mummuna, domin wannan mummunan aƙida ce. Domin wannan mummunan aƙida ne ka ce ba ka son taimakon manzon Allah. Mummunan aƙida ne ka ce ba ka son taimakon manzon Allah. Mummunan aƙida ne ka ce ba ka son taimakon manzon Allah. Bayan kuma gashi waɗanda ba su kai annabi ma ana neman taimako da su. Gashi nan kai ma da kanka ka nemi taimako da wasu ba annabin ba. Su saboda haka yana da kyau mutane su fahimci fa halin da ake ciki. Sannan nasiha da nace zan yi wa Malam Idris. Malam Idris, dan Allah ka dinga faɗan abun da ya faru, ka daina juya waɗannan zantuka ɗin. Abun da fa ake tuhumar ka a kansa, wannan jumlar ne kaɗai yanzu muke magana a kanta. Ka ce ba ka son taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, sai dai mu yi haƙuri, muna samun matsala na network ɗin yau da yawan gaske, sai a yi haƙuri. Saboda haka tambaya na a gare ka, Malam Idris, a ina aka rubuta a cikin Alƙur'ani ba a son taimakon Annabi Muhammadu? A ina aka rubuta a wani hadisi ƙwaya ɗaya tak cewa ba a son taimakon Annabi Muhammadu? Yadda na faɗi wannan lafazi, yadda na kawo wannan jumlar, ina take rubuce a Ƙur'ani, ina take rubuce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? So saboda haka Malam Idris, to ka daina juya wannan ma'anar, ka daina juya wannan maganar, ka daina canza wannan maudu'i, ka daina canza wannan topic ɗin. Ana maka magana, ana tuhumar ka akan kace baka to astaghfirullah, astaghfirullah. So saboda haka kana cewa baka son taimakon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akan wannan ake tuhumar ka. Kai kuma kana so ka juya hankalin mutane, ka wautar musu da hankali, ka mayar da wannan abun akan faɗa ce da wani mutum single ɗinsa. Ma'ana kamar yadda ka faɗa akan Malam Mustapha Baba Ilela, na saurare ka ƙwarai da gaske. To ka dawo, ba wannan ake maka magana ba.
Ba muna maka magana akan Malam Mustapha Baba Ilaila ba. Muna magana akan cewa ka ce ba ka son taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dole ka fito a yi muƙabala da kai akan wannan magana, domin juya maganar yadda kake juya ta kana mayar da ita akan matsalar aƙida, a'a ka mayar da ita babin tauhidi, a duk wannan baka so a yi muƙabala saboda ka san ba za ka iya kare wannan. Na'am, saboda ka san ba za ka iya kare wannan jumlar da ka faɗa ba. Da ka san za ka iya kare wannan jumlar da ka faɗa, da tuni ka yi ƙoƙari ta yadda za ka tsara magana nan don a fito a yi wannan muƙabala. Alama yana nuna cewa yanzu kana tsoron a yi muƙabalan saboda ba ka da ƙarfin dalili, saboda ka san ba za ka iya kare kanka akan wannan jumlar da ka faɗa ba. Don ina da yaƙini ba za ka iya kare kanka ba. Ai na sha in faɗa, nake cewa duk randa aka zauna da Malam Idris akan muƙabala sai da kansa ya fito ya ce lalle ana neman taimako da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da wannan. Kuma na je yana ƙoƙarin ya wautar da hankulan waɗansu mutane. Wai ai shi bai ce a tashin alkiyama ba, bai ce a fagen ceto ba, ai Annabi kan zai yi ceto kaza kaza, ba maganan ceto yake yi ba. To ita kanta ceton ai taimako ne. Wanda ya cece ka ai ya taimake ka ne. Ko ba haka ba ne? To ina gani kamar wannan abun magana yana ɗan bamu problem a yanzu. Dole za mu yi haƙuri mu dakatar da wannan karatu insha Allah zuwa gobe. Misalin ƙarfe 4 za mu sake dawowa, amma za mu bibi matsalolin da suke faruwa sai mu ga yadda za mu magance waɗannan matsalolin, saboda ba daɗi muna program muna samun yankewa a cikinsa. So amma muhallu shahid, in Allah ya zuwa gobe, topic ɗin da na ɗauko a yau zan yi shine zan yi gobe insha Allah. Topic ne muhimmi, mai muhimmi, kuma topic ne wanda yake da muhimmancin gaske. Insha Allah ku saurare mu ƙarfe 4 gobe in Allah ya kai mu. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ka gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Musharuwa.
Alhamdulillahi, an saurari hujjoji 10 wanda malamai suka fitar game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi da malaman da suke goya masa baya suke cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To dai ga hujjoji nan an bayar daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Sheikh Ahmad Imam ya kawo mana. Insha Allah a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba ga kawo muku karatuttukan addinin Musulunci don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa muna cikin wa'anda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Amin. Allah kuma ya ƙara mana soyayyar Annabi. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.